Ok, barkanmu da warhaka. Yau za mu yi magana ne akan wannan kalma na out. Idan aka ce out, shine abu waje ko kuma fita. Misali, kamar da a ce mutum "go out", shine out yana nufin waje kenan. Ma'ana inda kamar office ne, a wajen office ɗin shine out. Gida ne, wajen gidan shine out. Muna fahimta ko? Ok, now, to yanzu kuma wannan kalmomi kamar guda ukun nan, sai a ce maka watch out, reach out, lay out. To su kuma fa, wannan out ɗin shi ma waje ne? A'a, shi wannan out ɗin ba waje ba ne. Shi wannan out a reach out yana nufin kaman ka isa ga wani ne. Hannunka ya isa ga wani ko kuma ka contacting wani. Reach out. Misali, ka ce "She lay her hands to reach out to the mango." She lay her hands to reach out to the mango. Ta shimfiɗa hannunta domin ta kai zuwa ga mangwaro. Mun gane ko? Ok, sai na biyu, kalma ta reach out, sai ka ce "I will reach out to you." Ma'ana zan same ka, ma'ana zan contacting naka kenan. Mun gane ko? Ok, to sai kuma wannan kalma na watch out. Shi wannan watch out ɗin, out ɗin nan yana nufin waje ne? A'a, yana nufin ankara ne. Misali, muka ce wani ankara, abu kaza zai faru, ankara. Yana ankarar da kai ne akan ka kalla wani abu zai faru. Kun ga wannan out ɗin a wannan gurin ba na nufin waje ba ne, ma'ana ankara ne. Hmm? Sai kuma layout. Kalma na layout yana nufi wannan out ɗin a wannan gurin ba waje yake nufi ba, yana nufin kaman mutum ya shirya abu saboda for visual seeing, ma'ana na ganin ido kenan. Kaman he lay out his plan, ma'ana ya shirya tsarin da zai yi a wani guri, kamar zai yi gini ne, ya nuna ga tsarin da zai yi. Mun gane ko? Sai kuma kaman mutum ya shirya kwanuka a kan teburi inda za su yi kyau. Mun gane ko? To wannan layout ɗin, to a wannan gurin ake amfani da wannan kalma na layout ɗin. So literally ba kowane lokaci ba ne wannan kalma na out yake nufin waje. Wani lokaci yana nufin ankara, wani lokaci yana nufin ka shirya abu, ko kuma yana nufin hannunka ya kai ga abu, ko kuma ka contacting wani. Wannan shine a taƙaice, da fatan dai mun fahimta abin da nake nufi da wannan karatu namu. Ka liking, ka following wannan page, kuma ka taya mu sharing wannan bidiyon. Sai mun sake haɗuwa a karatu na gaba. Na bar mu lafiya.